Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Gafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, a littafin da muka dakata mai suna Da Abina a ranar Alhamishi, idan dai ba mu manta ba. Allah ya sa kuna nan kun gyara sautin rediyon ku don ku ji ci gaban wannan littafi wanda yake ƙarƙashin tattarewa. Abin da yake faruwa a nan shine abubuwan da suka faru a cikin wannan littafi sun zama inkiya ko jan hankali ko tunasarwa a wurin al'umma. Labarin yana ɗauke da labari ne na saƙonni wanda ɗan adam yake aikawa. Abin da yake faruwa a cikin littafin, abin da ɗan adam yake yi ne, ba abin da baya yi ba ne littafin yake magana, aikin ɗan adam ne. Dan ɗan adam abin tsoro ne, kamar yadda Alhaji Abuba ɗan Hilinge baban Balki yake faɗa. Ya ce ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Yanzu a wannan littafi ma mu, Allah ya yi arziki inda yake so a wurin wa, a wajen mai suna Husaini, ya zama hamshaƙen mai kuɗi. Me yasa? Saboda ya tsaya akan gaskiya da adalcinsa. Allah ya nuna masa zai iya masa arziki tunda yana da adalci. A wannan ya sanya mara adalcin ko masu waɗanda ba su da adalcin sun faɗu, ɗayansu ya leƙa barzahu, Mudi ya mutu. Allahu Akbar. Mutuwar Mudi ta girgiza mutane da dama, musamman waɗanda suke da alaƙa da Mudi da wanda suke da alaƙa da mai suna Alhaji Kalto. Tsoratar da Alhaji Kalto yi ya sa a gidansa matarsa tana cikin tashin hankali, saboda yadda mai gidanta ya ruɗe har yake faɗin wasu maganganu waɗanda ba su da daɗi. Yanzu a cikin wannan littafi ma mu, manajan darakta wanda shine abokin wa, abokin Husaini, yayan mai suna Hakima. A ran nan ya tafi wajen babansa ne, babansa yake cewa to yaushe ne zai aure? Amma sai shi mai suna Husaini ya ce, "Baba, ku bani kwana 3." A lokacin da Husaini ya dawo a gida, ya samu iyalinsa suka zamna suna fira, sun ci abinci. Ga Hakima, ga ita mai suna Lariya, sannan ga 'ya'yanta 'yan tagwaye sun ci abinci. Suka ce, "Baba da mama da mama, mun gode, Allah sanya albarka." Babansu Husaini yake cewa, "Haba dai, haba uwaye na, duk kun ci abinci sai kun ce Allah ya sanya mun albarka, ai ya zama wajibi tilas uba ya ciyar da 'ya'yansa." Suka ce, "Haka nan ne baba, amma yin haka ai godiya ce ta Ubangiji." Suna samun horo ingantacce daga ɓangaren uwarsu zuwa abokiyar uwarsu, ko in ce kishiyar uwarsu mai suna Hakima. Ta ɗora inda Lariya ta ba su horo, horo kuma irin wanda ya cancanta uwa ta ba 'ya'yanta. Yanzu haka nan ne lokacin da suka tashi suka koma ɗakinsu. A lokacin nan shikenan suka kunna abin wasa suna yin wasa. Sun zama 'yan yara 'yan mata. A lokacin mai gida mai suna Usaini sai yake cewa Hakima, sai yake cewa, "Ranke daɗe." Ta ce, "Ni? Da ni kake?" Ya ce, "Eh, da ke nake." Ta ce, "Haba mai gida, a dai gyara kalmar nan, ina ganin ya kamata a sa mata minjaye ko?" Sai ce, "Me kike nufi?" Sai ta ce, "Ka ce dai ran mai daɗe. In raina daɗe ni kaɗai, kaga ai ba wani ci gaba kenan." Sai ce, "Eh, kina da gaskiya, I'm sorry." Ta ce, "To shi kenan."
Sai ce, "Ranku ya daɗe matana." Suka ce, "Tare da kai mai gidanmu, me kake so mu yi maka ne a yanzu?" Sai ce, "Abin da nake so ku bani shawara, na ɗauko magana." "Wace irin magana fa?" Ya ce, "A'a, ba irin waccan wadda take ba da tsoro ba. Alƙawari. Na faɗa ma baba na ɗauki alƙawari cewa da babban yaya zai yi aure nan da kwana 3." Hakima sai ta yi dariya, ta ce, "Mai gida, ina ka sama masa mata aure?" Ce, "Ke dai faɗi. Ba an ce baki ne mai yanke wuya ba? Na rasa abin da zan ce ma baba ne, shi yasa na faɗi haka." Lalle ta ce, "Ka ɓamɓaro magana. Baba ko shi kuma ɗabi'unsa na alƙawari ne. Idan ka saɓa, to ba zai ganin kimar ka ba." Ya ce, "Tab." A lokacin ya ce, Lariya ta ce, "Ni awa, ni ‘yar ƙauye, kar ka manta ba." A lokacin nan sai Hakima take ce, "A'a, wannan ba maganar ba ce, babban yaya. Abin da za mu yi, mu taya sa da addu'a, Allah ya nuna masa matar da baban yaya zai aura, ko kuma Allah ya nuna ma baban yaya matar da zai aura." Shikenan. Suna wannan magana ma haram. Sai ga wayarsa tana ƙara, mai suna Husaini. A lokacin da ya ɗauki waya sai ya ce masa, "Assalamu alaikum, manajan darakta." Ce, "Ab, kai kullum haka kake abokina, sai son ɗaukaka ni da wasu kalmomi." Ya ce, "I, matsayin ne ka kai shi yasa." Sai ce, "Ya aka yi ne?" Sai ce, "I to, da," ya ce, "Da me?" Ya ce, "Yanzu ga nan wurin aiki." To, ya ce, "Faɗi maganar ka mana." Ya ce, "Kai kaɗai ne?" Ya ce, "A'a, ina nan tare da matana muna fira." Ta ce, "To maganar ni kaɗai da kai muke yin ta." Ya ce, "To shikenan, ai waya ce." A lokacin nan shikenan ce, "Ina sauraron ka." Ya ce, "Na daɗe ban faɗa maka wata magana ba, ya kamata in sanar da kai ita." Sai ce, "Amshi, amshi nan waya, amshi." Sai ya ba wadda yake son su yi magana da mai gidansa, amma fa abokinsa ne, Usaini mai kuɗi. A lokacin nan cikin wata zazzaƙan murya ta ce masa, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Amin wa alaikum assalam." Ta ce, "Ranka ya daɗe, mai gida ce tare da ku. Da wa nake magana?" A lokacin nan sai ta yi shiru, sai ta ce masa, "Sunana Fatimatu Zahara." A lokacin nan sai yake ce, "A, a, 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 wannan sunan naki babba ne fa, suna ne na ɗiyar ma'aikin Allah." Sai ta ce, "Iyayena sun sa mini wannan suna saboda girmamawa ga ma'aikin Allah da nuna soyayya da ƙauna tashi, wadda yasa suka ɗauki sunan ‘ya'yansa suna sa ma ‘ya'yansu." Jama'a, mu so annabin rahama ta wace hanya? Ta ayyuka. Yanzu a lokacin nan shikenan ya ce gaskiya ne. A zamanin nan shikenan sai ya ce, "Na gode sosai." Sai ce, "Akwai wani abu da zan yi ne?" Ta ce, "A'a, ya ce in ba da, ya ce mu gaisa da kai ne." A lokacin nan sai ce, "Na fahimta, don Allah ku jira ni, ga nan zuwa." Sai take cewa, "Hajiya fa tana jira na." Ya ce, "Ku yi haƙuri, ki ce ma hajiya na ce a jira ni." A lokacin nan Hussein ya taso ya ɗauki motarsa. Matansa suka ce, "Lafiya dai?" Ya ce, "A'a, lafiya lau, alheri ne. Ina ganin walakila Allah zai rufa mana asiri ne." A zamanin na ya te babban kamfaninsa mai kula da maganar noma da kiwo, kamfanin nan da aka rubuta mai suna Da Abina. A lokacin da ya zo gate ɗin na kamfanin, akwai masu tsaro. Lokacin nan shikenan da ya zo sabke madubin motarsa. A lokacin nan shikenan sauran masu tsaron ba su shaida shi ba, ɗai ne ya san shi. Sai ki ta, "Ah, daga masa, daga masa ya giya daga ƙarfe kenan." Sai ce, "Ah, waye shi?" Sai ce, "Shine mai gidan ma kwata-kwata." Suka tashi suka ce, "Ranka ya daɗe," gaba ɗaya. Ya ce, "Ai ba komi, aikin ku ne, gaskiya ne." A lokacin nan ya shiga ya tafi a biran ɗan uwansa abokin shi. A lokacin da ya shigo sai ya ce masa, "Ni ban san ya zan kira ka ba, zan kira ka Abba ne?" Sai ce, "La, wace irin magana kake yi haka?" Sai ce, "Ina ga sunan ya fi cancanta da kai in kira ka da Abba. Ka san da sunanka sunan ƙanin mahaifina ne? Ni kuma ba zan iya kiran sunan ƙanin babana, sai dai in ce masa Abba."